Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada mukan gayyaci masana fannoni daban-daban a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi. Kama daga masana tattalin arziki, siyasa, dokoki, tsaro da dai sauransu. Inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu madafun iko da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum kan wani maudu'i da muka zakulo muku kuma muke nufin tattaunawa domin wato haskawa 'yan Najeriya irin wainar da ake toyawa a Najeriya da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka domin magance matsalolin. A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma cikin shirin Ka'in da Na'in, inda a wannan mako a daidai wannan rana muna karɓar bakuncin Dr. Obinna Simon, wanda aka fi sani da MC Tagwaye. Dr., barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. To, Dakta, akwai batutuwa da za mu tattauna kafin mu je ga naka batutuwan na ƙashin kai. Akwai 'yan kwanakin nan, ko in ce a ranar 29 ga wannan wata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika shekaru 2 a kan karagar mulki. Shin a matsayinku na masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum kuma 'yan siyasa, wane irin alfanu aka samu tsawon shekaru 2 nan?
Assalamu alaikum. Masu kallon mu wannan lokaci, ina godiya da kuka gayyace ni na zo wannan katafaren studiyon naku. Maganar mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu na shekara 2 abu ne wanda mu duka dai muna ƙasar nan. Kafin ya hau kuma bayan ya hau. Kai ma da kake ma wannan tambayar da gangan kake yin ta, saboda kai ma kana ciki. In komi na tafiya daidai ka sani, in bai tafiya daidai kai ma ka sani. Saboda haka abu ne wanda babu wani ɓoyo. Maganar gaskiya ita ce, babu wani ka zo ko a wani kwana ko wani abun ga makamancin haka. Mutane na cikin yanayi. Mutane na cikin halin da hankali ma baya ɗauka. So saboda haka a wannan shekara biyun, godiyar da za mu yi ma Allah ita ce muna da rai. Bayan muna da rai, duk da cikin tsaurin rayuwar nan da kuma abubuwan da ake ciki, ana ɗan samun abin da ake ba iyalai, abokan arziki da sauransu. Amma maganar gaskiya ita ce wannan shekara biyun babu abin da talakan Najeriya yake fuskanta bayan irin wahala da azaba da yake ciki.
Daman a 'yan baya-bayan nan, Dakta, an ga waɗansu ƙasashe na ƙetare da kuma masana tattalin arziki suna bayyana cewa wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar ƙoƙari wajen rage hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma iya biyan wato basussukan da ake bin Najeriya wanda tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ciyo na COVID-19. Ba ka ganin wannan kamar nasara ce ga ita wannan gwamnati kuma ya kamata a faɗa?
To, maganar abubuwa na rage kuɗi, zan ƙara hidi. In suna ragewa ka sani. In tambayar da kake da gangan kake yi, to. Amma maganar gaskiya ita ce, me ya rage kuɗin? In aka ce abubuwa, kayan abinci ko kuma kayan masarufi da ake sai sun rage kuɗi. Shin rage kuɗin da suke a yanda ya iske wa'annan kayayyakin ne? Ko ko a yanda suka yi ƙoli sanda ya shigo?
Ko a yanda suka shigo koli, yanda sun da ya shigo, ai ba su abin gaba. To a maida su inda suke dama. In dai ana son a yi adalci, a san me ake ciki. Yadda anan kayayyakin suke, a maida su kuɗin da suke da. Buhun shinkafa da ke 28,000, 30,000, 35,000, a maida shi nan inda yake. Da yanzu da ake sayan shi 80,000, 90, 100, har 115,000 an sayi shinkafa a ƙasar nan. To menene? An cire tallafin mai. In aka cire tallafin mai, an ce akwai maƙudan kuɗi da ake, akwai rashawa a ɓangaren abin da ya shahi tattalin me yake tallafin mai. To, an ce hanya ɗaya da za a rihe wannan ƙofai ta wannan satar da ake yi shine a fidda tallafin mai. An fidda tallafin man. To, meye bambancin sanda aka fidda tallafin man da kuma yanzu? Meye bambancin sanda tallafin man na nan da yanzu da tallafin man baya nan? Meye bambancin? Sauƙi aka samu ko ko an ƙara shiga cikin wata wahala daban? Abu ne wanda kowa ya sani, wahala ƙaruwa ta yi. Ƙaruwa ta yi. Kuɗin da ake samu wurin tallafin man da aka cire, me ake yi da su? Me ake da su? So magana a zo a ce wani kayan abinci da sauran kayan masarufi da sauransu wai sun rage kuɗi, wannan yaudara ce. In gwamnati na son ta yi mulki, ta hito tsakani da Allah ta gaya ma wa'anda take ma mulki gaskiya al'amari. In akwai inda za a ba su shawara, a ba su shawara. Amma hitowa ka ɓoye kana ƙarya, ka ce wai kaya sun rage kuɗi, ina suka rage kuɗi? Dukkan mu nan ba wanda bai zuwa kasuwa. Da ya dai mu ba da kuɗi a je kasuwa, amma yanzu muke zuwa da kanmu don gani muke kila kamar ƙarya ake mu in an je. A sai abu yau naira 100, gobe ka koma ka ji an ce wai 150 ko 200. Ka gane? So sai ka je da kanka, sai ka je da kanka kuma ka gane cewa ga abin da ke faruwa. Ka gane? So ɗaya kenan. Na biyu, maganar biyan kuɗaɗen bashi, nawa aka biya? Biliyan 3 da wani abu da 'yan kai na dala aka biya. Ko? Nawa ake can ake son a anso bashi kuma yanzu? Biliyan nawa?
Dala biliyan 21.
Dala biliyan 21 ake son a samu bashi, amma an zo ana ta cece kuce kan an samu bashi, an biya bashin dala biliyan 3 da wani abu. Kai ne ka zo yau ka ce mani ai abin da ke faruwa, wannan bashi ina son in biya, na samu kuɗi. Na ce to masha Allah, sai ka ɗauki 3,000 da wani abu ka bani, sai ka ce min kuma kana son rancen naira 20,000, gaba aka ci ko baya aka ci? To wa'annan bashin da ake ci, me amfanin cin bashin nan? Wannan tallafin man da aka abin ba abin da ake samu daga nan? Kuɗin da ake samu wurin sai da mai na nan. Kuɗin tallafi su ma suna nan. To ba a ba da tallafin nan, gwamnati yanzu ita ke hidimanta. To me ake yi da wa'annan kuɗin? Me ake da su?
To amma dakta, akwai rahotanni da suka bayyana cewa su waɗannan cire tallafin man fetur da kuma kamar barin ita canjin kuɗaɗen ƙetare ya sama wa kansa kamar mafita sun taimaka wajen ƙara samun kuɗaɗe a ƙasa, wanda shi ne ake biyan gwamnoni, aka lullunka musu kamar yadda ake fiye da yadda ake ba su a baya, wanda kuma an yi hakan da nufin su ne suke kusan kamar al'umma na ƙasa da ƙananan hukumomi za su yi abin da ya kamata domin rage wa ita gwamnatin tarayya wasu nauyi da suke kanta. Ba ka ganin cewa matsalolin ya ta'allaka ne akan gwamnoni, ba wai ga ita gwamnatin tarayya ba?
Yo ai in ka ji nauyi, kai ake tambaya. In ana maganar nauyi, kai ake tambaya ai, tunda shi ke ɗauke da kayan. In kana ba gwamnoni kuɗi, kuma gwamnonin nan talaka bai shaidawa, me ya kamata kai? Sai kai creating programs. Kai creating programs inda zai je directly to shi talaka. Ɗaya kenan. Na biyu, wallahi tallahi, har in muna son ƙasar nan ta ci gaba, a dawo ta farkin adalci da kuma samun tsaro a ƙasar nan, sai mun koma ma ƙananan hukumomi. Sai mun koma ma mulki, tsarin mulkin ƙananan hukumomi. Sai mun koma ma adalci da ita haƙƙin ƙananan hukumomi. In kana magana gwamna, gwamna me yake yi? Me ya sani? Akwai wuraren da gwamna sanda ake kamfen ya je, shi da ƙara komawa wurin sai in zai koma ƙara takara. Duk muna ganin wannan.
Amma ciyamomin nan kulli yomin suna tare da mutanensu. To me zai hana a ba su haƙƙinsu? Ka ce wai kuɗin da ake ba su, wai kun ciyo bashi, babu isassun kuɗi da za a yi, kamar ya babu isassun kuɗi? In aka tura ma local government kuɗinta, kai za ka biya albashin local government? Chairman ɗin local government shi zai biya albashin shi, shi zai yi 'yan kwangilolin shi. Amma wannan tsarin zalunci da na sata da a ce wai gwamnoni har kotu suke kai a gwamnatin tarayya cewa ba za su ba
ƙananan hukumomi
ƙananan hukumomi ikon da 'yancin
'yancin gashin kai, cin gashin kansu.
Cin gashin kansu na ɓangaren kuɗi da sauransu. Har kotu suke kai abin ga kasancewa ni na yarda da kai cewa eh, ba kowane laifi za a ɗora ma gwamnatin tarayya ba. Amma shin in lallai ni na baka abu, na baka amana kai, na ga cewa kuma har yanzu kukan nan dai ba a daina shi ba, sai in kira ka in tambaye ka me ke faruwa. In dai sai dai in dama tare muke ci da kai, kashe mu raba muke da kai. Amma in dai ba kashe mu raba nike da kai ba, in baka sako ka ba mutum. Na ji wani na kuka, na ce an shi ba shi ya daina kuka, kuma har yau yana kukan nan. Ka gane? Ba a bashi ba. Shi yasa yake kuka. Kuma ka kira shi ka tambaye shi me ke faruwa, ya ce saƙon da ka ba da ba a bani ba. Wa zan riƙe? Kai zan riƙe, kai da na baka bashi.
Saƙo.
To amma in dai ban riƙe ka ba, to it means da kai ni da kai kashe mu raba muke.
To ai daman ana zargin cewa gwamnoni su ne shugaban ƙasa. Duk shugaban ƙasa da ya hau, idan bai riƙe gwamnoni ba ko baya musu abin da ya kamata, to za ta iya yiwuwa zaɓe in ya zo a juya mai baya kuma ba zai kai a wato bantansa ba. Ba ka ganin cewa irin waɗannan abubuwa ne yasa ake samun irin waɗannan?
A matsayinka na shugaban ƙasa, in kana tare da gwamna da bai ta haƙi, hitowa za ka gaya ma al'umma. Ga kaza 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 an tura ma gwamnan ku. Ka gane? Ga abin da ya ce zai yi da su. A yi maku. Ka hidda kanka. Babu yadda zan yi in zauna a ta zargina kuma na san cewa ina da gaskiya. Ba zan yi magana ba, ba zai yiwu ba. Da wani abu. Eh, magana wai a ce wai dan zaɓe kada a ci gwamna ya juya maka bayan ka ga gaskiya ka gaya mishi. In na ma fallatsa ta, shi kanshi ba zai ƙara dawowa ba. Eh, in na yi shiru, mu duka in ba a yi sannu ba talakawa suka yi hushi. Daga ni har shi ba wanda zai dawo. Amma in na hito na hiɗi gaskiya, na hita haƙƙin kuwa ga wanda na ba dukiyarku kuma ya yi yanda ya ga dama da ita. To kaga shi gwamna tsakanin shi da Talakawa.
talakawa.
Amma yanzu maganar da nake maka, su gwamnonin abin da suke gaya ma talakawa shugaban ƙasa ne. Dan su hidda kansu. Cewa suke laihin shugaban ƙasa ne, ba su ba ne. Dalili, ba rana ɗaya ake zaɓen su ba. Ai da Allah ya sa rana ɗaya ake zaɓen shugaban ƙasa da gwamna, ai da an sha mamaki.
To wani irin mamaki?
Mamakin da za a sha, gaba ɗaya za a tattara su a kwashi. Babu wanda za a bari. Shi ne bayani.
To, Dakta, mu kalli cewa wasu za su iya bayyana cewa kuma fa tsohuwar gwamnatin ku ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk an sami irin waɗannan zarge-zargen. Waɗansu ma sun fito suna bayyana cewa ba a iya barin su ma su kai ga shugaban ƙasa, balantana ma su bashi shawarwarin da ya kamata su bashi domin a kawo sauyi a ƙasa, domin a ji koken talakawa, domin a magance matsalolin da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa.
Eh, to a mulki, a tsarin mulki, ko kuma in ce a tsarin shugabanci a duniya gaba ɗaya, babu gwamnatin da bata fuskanci ƙalubale ba. Wannan aje ne. In ma kana tunanin ba za ka fuskanci wani ƙalubale ba, to ƙarya kake ma kanka. Baka ma shirya mulkin ba, baka ma shirya wannan shugabancin ba. Ka gane? Gwamnatin Buhari na da nata. Kuma kowace gwamnati na da shi, sai dai na wani ya na wani. Kanan kuma wurin na wani ya wani, akwai kuma na hita hankali ma. Shi muke ciki yanzu. Gwamnatin Buhari yanzu, duk waɗanda ke zagin Buhari lokacin da yana nan, Buhari kaza, Buhari kaza, yau ya suke ji? Wai har mutum ya hito ya buɗe baki ya ce Buhari shi ya ɓata ƙasar nan. Ya ɓata ta ta yaya ya ɓata ta? Shekara 8 ya yi mulki, ina ya bar ƙasai? Ina ya bar ƙasai? Eh, an ce ana sayan shinkafa 10,000, 12,000, 13,000. Lokacin Buhari an zo ana sayan ta naira 25,000 zuwa 30, har 35 ma sanda ya bar gwamnati. Yanzu nawa shinkafa take? Fetur a nawa ya barta? 200, 200 da wani abu. Nawa fetur yake yau? Dala abin da ya barta 400, 500, 500 da wani abu zuwa 600. Nawa dala take yanzu? Ai jahilci ne ma ka zo kana kwatankwacin gwamnatin Buhari da wannan gwamnatin.
To amma sau da yawa masu fashin baƙi suna cewa kamar ai wannan gwamnati ta gaji waccan ce da dukkanin wasu abubuwa, kawai abin ne bai faru ba a wancan sai a wannan gwamnati.
Mulkin gwamnati in baka shirya ba, baka shirya ba. Duk wanda ya shirya ma mulki, kafin ma ka shigo ka san me za ka yi. Amma matsalar da ake samu, yawancinsu shirin da suke yi na cin zaɓe ya yi ma shirin mulkin da za a yi. Dukkan lokutan da ya kamata a tsara ya za a sa ƙasar nan ta tafi tafarkin da ya kamata. A'a, ya za a yi a ci zaɓe. Wurin yadda ake tsara yadda za a ci zaɓen nan, kuɗi kawai ake kashewa. Kuma ana hawa, abin da za a fara kuma karkatawa kan shi shine ya za a maida kuɗin da aka kashe. To ta ya za mu ci gaba da haka? Ta ya ƙasa za ta ci gaba da haka? Babu wanda ya ka zo kai, a'a, to ba kai ka ce za ka yi ba? Bindiga aka sa maka akai aka ce ka zo ka yi mulkin Najeriya. Kai ka ce za ka yi. Kai ka ce za ka iya. Shi kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hiɗi, ya ce kada wanda ya tausaya mashi. Shi ya amsa zai yi wannan aikin. To, duk wanda ya amsa cewa zai wannan aiki, ai dole ka diba me ka iske. Me babu? Me za ka kawo? Me za a gyara? Me za a hidda? Me za a kawo? Duk tsarin wanda zai yi shugabanci kenan. Amma yawanci za a zo shigo haka nan kawai, tsarin da aka wanda za a ci zaɓe ne, amma ba a tsarin yadda za a ci nasara ba wurin mulki. Kawai sai dai a shigo kowa ya ta halbata bati. Yanda ya ga dama kowa haka yake yi. To ba za a ci gaba ba ƙasa. Shi yasa ai muke fuskanta abin da muke fuskanta. A ƙarƙashin ƙasa suna ta suka Buhari. Su ce shi ya kawo ƙasar nan inda take. To amma sun yi kaɗan su hito kan TV su hiɗi. Shi shugaban ƙasa ya hito ya hiɗi mana. Yanda ake hitowa lokacin Buhari a ce shekara 16 PDP da ta yi ita ta kawo matsaloli da kaza da kaza da kaza. Su hito su ce haka nan mana. Ka gane? Kamar yadda na ce maka, babu gwamnatin da ba ta da ƙalubale, da ba za ta fuskanci ƙalubale ba in sun zo mulki. Babu ita. Ta Buhari ita ma ba daban ba ce, dole ita ma tana da wannan ƙalubalen. Ka gane? An yi sata lokacin Buhari, an yi mana. Akwai wanda gwamnatin shi ba a yi sata ba? Wannan da ake ciki ma, ita ma ƙila ba za a yi ba. Ka gane? Amma sai an sauka za a san an yi ko ba a yi ba. Ka gane? Babu gwamnatin da ba ta da ƙalubale. Ka gane? Amma launin mulki na Buhari da wannan ba ɗaya ba ne.
To menene bambanci?
Bambancin ɗaya shine adalci. Kamantawa. Kana ji? Duk da dai ɗan adam tara ne aka ce bai cika Goma ba.
goma ba.
Amma wannan gwamnatin ina za ka yi wannan magana? Ba za ka yi wannan magana ba a wannan dai gwamnati. Ta ina za ka fara? Ta ina za ka fara?
To, amma dakta, ana ganin cewa yayin da aka yi bikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 a kan karagar mulki, an ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya taya shi murna, kuma har ya yi wasu jawabai wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar ƙoƙari wajen kamanta wasu abubuwa a Najeriya. Ciki ya ce ya yi kira da 'yan ƙasa da su rage dogon buri da kuma tsammanin cewa gwamnati za ta musu kaza, su tashi su dogara da kansu wajen samar da sana'o'i da wasu abubuwa. Ya ka kalli wannan jawabai na shi?
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan APC ne. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗan APC ne. Kana ji? Me kake so ya ce?
Kamata ya fito ya faɗi gaskiya.
Ya hiɗi me?
Ya faɗi irin ɓarnar da aka yi da ɗan nasarori da kuma ƙalubalen da aka fuskanta.
Ɗan jarida ne shi? Ai ba zai hiɗi ba. Don me zai hiɗi? Ko kamar yadda na ce maka, babu gwamnatin da bata da ƙalubale.
Ita kanta gwamnatin Tinubu ba za ka ce 100% ba duk abubuwan da suka yi ba daidai ba ne. Akwai inda suka yi daidai, akwai inda suka yi kwatanta adalci. Ka gane? Amma rashin adalcin da kuma lalacewai ta fi yawa. Ka gane? Ai ba ni ka ji na ce maka gaba ɗaya gwamnatin daga farko har ƙarshe ba abin da aka yi. An yi iya abin da aka yi. Amma iya abin da aka yi ba inda ya kai. Har yau talaka na kuka. Ai in ka tashi kushe mutum, kai mai adalci. Ka gane? Kuma kai mashi uzuri. To ni ban ce duka abin da ya bi ba daidai ba ne, amma akwai wasu kuma kalilan ne, ba su isa a ce an yunƙura ba. Ka gane? Amma lalacin da kuma rishin mai da himma wurin ganin cewa talaka ya samu sauƙi, duk wa'annan irin abubuwan su suka yi yawa cikin gwamnatin shi. So in tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kalli cikin wa'anda ya ɗanyi, ya ce ya yi ƙoƙari, wannan ra'ayin shi ne. Ni ma yanzu ra'ayina nake hiɗi. Ba lalle ra'ayina daidai ba ne, ba lalle ra'ayina ba daidai ba ne. Ka gane?
Na'am.
So duk yadda ta kasance, abin da zai hiɗi shi ya hiɗi ai.
To a dakta, mu kalli wasu zarge-zarge da ake yi cewa kamar 'yan majalisun dokokin Najeriya da suka kama daga majalisar wakilai da dattawa gabaki ɗaya su suke hana ruwa gudu a Najeriya wajen rashin yin aikinsu yadda ya kamata. Ya ka kalli wannan zarge-zarge?
To, wannan zargi abu ne wanda yawancin wa'anda ke a majalisar dokoki kenan ko? Yawancinsu ni da ƙyal wata sa'i sai in ga anya ma sun san me suka je can su yi.
To amma kamar yaya, dakta?
A'a, yawanci kamar ba su san me suka je can su yi ba. Yawanci sun ɗauka zuwa majalisar nan kawai wuri ne wurin da ake raba kuɗi. Ka gane? Ba wurin wakilci ba ne. Ka gane? Duk da haka nan ba za ka yi jam'i ba. Akwai 'yan majalisar da suka san abin da suke yi. Kuma suna tashi tsaye su hiɗi gaskiya. Komin ɗacinta. Mun ga wa'anda suka tashi suka hiɗi gaskiya, dalilin hiɗin gaskiyan nan aka hukunta su. Wasu har mukamin da suke da shi a majalisar ma an raba su da shi saboda sun hiɗi gaskiya. Kuma ba su daina ba. Akwai wa'anda. Akwai wa'anda yana nan wurin ba abin da ya sani, sai dai da an yi magana ya ɗaga hannu, "I support the motion." Ƙarshen wata yayi a ɗauki kuɗi a baka. Constituency project ya zo, kai ma wa'anda za ka yi magana su bi ta bayan fage su kawo kamfanin su, a ba su aiki, kai ma a kawo maka naka ka sa a jihu kai gaba. Duk akwai irin wa'annan. So ire-iren wa'annan mutane ne wa'anda babu impact ɗin da suke so su yi. Kawai dai suna sunan 'yan majalisa. Ka gane? Babu wani ambition, babu komai. In ma akwai wani ambition, shine yanda za a yi su ƙara dawowa a ci gaba da inda aka tsaya. Ka gane? Amma babu wannan burin da cewa yau na zama ɗan majalisa, ina son in kawo wani in mai da hankali wurin kawo wata dokar da za ta sa al'ummata ta ci gaba. Babu. Babu. Masu yi kaɗan ne, ba su da yawa. Shi yasa yanzu duk abin da fadar shugaban ƙasa ta kai ma ita majalisar, ko awa 24 ba za a yi ba sun sa mata hannu sun ce a je a yi.
Shi ne
Amma ba aikinsu ba ne duk abin da fadar shugaban ƙasa ta kawo kawai su yi ba ne, ba aikinsu ba ne. Aikinsu duk abin da fadar shugaban ƙasa ta kawo su diba, a zauna a cikin majalisa a ga menene wannan abin zai amfani ƙasa, ba zai amfani ƙasa ba, a diba a gani. Ba wai kawai ku damɓara hannu ba. Wani bai ma san an kawo wannan dokar ba da ake son a sa mu hannu ko wani abin ga. Kawai sai dai a ce eh, wa'anda suka yi supporting sun yi supporting, wa'anda ba su ba da goyon baya ba sai dai a ce eh, kowa ya ba da goyon baya. Ka gane? Ba daidai ba ne. Aikin majalisa shine su tsara dokoki, su hiddo dokoki. Kana ji? Kanan su kula. Kana ji? Su kula kuma su yi nazari ga duk wani mataki da fadar shugaban ƙasa ke ɗauka. Aikinsu kenan. Amma yanzu muna da mutanen da in fadar shugaban ƙasa za ta kai wani abu, kayan ta kai sai an yi magana, An bi duka 'yan majalisu, an bi an ji ra'ayoyinsu, in aka ga cewa kai, wannan abun ba zai tafi ba, sai a yi magana a ce to sai fa an bi su gida-gida ko kuma an bi su ofis ofis, an gansu da wani abu ana ba su, da an zo kawai kowa ya shiru ya bada. Mu kuke cuta, talakoki. Talakawa kuke cuta. Su kuke cuta. Kana ji? Shi yasa za ka ga mutum yana wurin nan shekara 4, shekara 8, wasu ma shekara 12. Suna barin wurin, ko shekara ba su yi, sun fara ƙorafi. Saboda abin da ka je ka yi, wakilci aka ce ka je ka yi, ba ka yi ma wakilcin nan adalci ba, ba ka kammanta ba. Mutane duk wanda ya kuka, wannan wakilcin da kake mashi shi yasa yake kuka. Ko bai san kai kasa yake kukan nan ba, amma Allah na gani ai. Kuma sakayya shi ita ba ta ɓata lokaci. Wallahi ba ta ɓata lokaci. Sai ga mutum ya yi majalisa shekara 4, 8, fiye da haka ma. Bayan shekara 1 sai ka ga 50,000 yana marmarinta. Wanda ke hulɗa da biliyan, miliyan 100, miliyan 200, 300, amma 50,000 yana marmari. So rishin ya sa mulki, wanda ke haye mashi bai san yadda abun yake ba. Ba ƙaramin bala'i ba ne mulki. Ba in baka kammanta gaskiya ba, wallahi sai ka ji kunya. Duk yanda za ka sai ka ji kunya. Ana ganin ka honorable, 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 honorable. Ba inda za ka je in dai baka yi adalcin nan ba, kana sabka za ka ga abin da ke faruwa.
Na'am. To amma dakta, a ɓangare guda baka ganin cewa talakawa su ma suna da nasu laifin wajen rashin tantance wakili nagartacce su tura shi a ita majalisar dokoki domin ya wakilce su? Saboda sau da yawa za ku tura mutum sau ɗaya ya je ya dawo bai muku komai ba, baya zuwa ya jiɓanci lamuranku, baya kawo muku dukkanin irin abubuwan da ya kamata shi ɗan majalisar wakilai ko na dattawa ya kawo muku. Amma in ya sake dawowa sai ya ɗan bi ku da 'yan taro kwabo da taliya da atamfa, sai kuma ku ƙara karɓa ku zaɓe shi. Ba ka ganin su ma da nasu laifin?
To, talaka na da laihin shi, ka gane? Amma laihin da talaka ke da shi a siyasance, ni ban cika ganin laihin talaka ba. Wanda nike ganin laihin shi, ko kuma in ce wani sashen talakawa su ke kawo wannan matsalar. Na ɗaya shine a jam'iyyance ba za ka zama ɗan takara sai an yi zaɓen fidda gwani. Ka ga wurin zaɓen fidda gwanin nan, ai nan ake lalata. Nan lalata take. Wurin zaɓen fidda gwani nan lalata take. Kamar ya nan lalata take? Saboda wanda jam'iyya ta hiddo ta ce shi ne ɗan takara, shi mutane za su zaɓa. Sai dai ka ce ba za ka yi zaɓen ba. Amma in dai za ka yi zaɓe, dole ka samu ɗaya daga cikin jam'iyyun nan ka zaɓi mutum. Ka gane? So duk abin da delegate suka hiddo suka ba al'umma, shi za su zaɓa. Ko kuma iya delegate ɗin da aka saya suka zaɓi mutum, suka hiddo suka ba al'umma, shi za su zaɓa. So shi yasa in aka tashi tsinuwa a tafarkin mulki da wahalar da ake, ina kira al'umma kada su manta da delegate, har da su cikin wahalar da ake. In aka tashi tsinuwa da addu'a Allah ya saka ma talaka, a haɗa da delegate ɗin jam'iyyu, suna cikin waɗanda ke sa ƙasar nan cikin mawuyacin hali.
Amma dakta, ta wane ɓangare za a ce delegate suna da hannu wajen jefa talakan Najeriya cikin halin ƙaƙa?
In aka hiddo 'yan takara, aka zo wurin hidda gwani, wallahi sun san wanda ke da quality, sun san wanda ke da kirki, sun san na ƙwarai, sun san na banza. Matsalar da ake samu, na ƙwaran bai da kuɗi, na banzan shi ke da kuɗi. Kuma da ya ɗauka ya ba su, shi za su bi, ba za su bi na ƙwaran ba. Ka gane? Kamar yanzu zaɓen hidda gwani na shugaban ƙasa da ake yi, ai Abuja ake zuwa. Da an zo Abuja nan, ka ɗauko ba ƙauye daga ƙauyen ko Yobe ko ƙauyen Katsina ko ƙauyen Kano da bai taɓa shigowa Abuja ba. Ka biya mashi hotel ɗin da yana shiga, maimakon ya kwanta bisa gado, sai ya je ya nemi kafet ya kwanta, ya ga cewa wurin ya yi haske da yawa, ya je ya zauna. Ka gane? Bayan nan ka ɗauki dala ka bashi, ka kwatanta mashi inda zai canza a Zone 4. Ya je ya ɗauki dala 1,000, ya je an banka mai kuɗaɗe da dama, ya koma hotel ɗin nan. Ba sai yanda kai da shi ba. Sai yanda kai da shi. Sai yanda kai da shi. To matsalar mu kenan. Amma da delegate Zai fahimta, ya adalci, ya diba cancanta, ba kuɗi ba. To ai an wuce wurin. Amma ba za su yi ba. Sai dai in ba a ba su ba, ana ba su za su zaɓi kuɗin. Kuɗi za su zaɓa. Amma sun san cancanta, ga wanda zai kaza, ga wanda zai kaza, ga wanda. To siyasar Najeriya kenan. Sai ka ɗauki kuɗi ka banka mutum an zaɓe ka, sai a ce ai ya buga siyasa. Ya iya siyasa, ɗan siyasa ne.
Na. To dakta, mu kalli, za a iya cewa wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai nasarar da ta cimma a tsawon wannan shekaru 2?
Ni dai ba wanda na sani. Ƙila akwai, amma ni dai ban ga ko ɗaya ba. Tana iya yiwuwa akwai, amma ni ba zan iya ce maka takamaimai ga abin da gwamnatin Tinubu ta yi ma talaka yau. A ce wannan abu da aka yi yana amfana, talaka na amfana da shi. Ni dai ban gani ba. Ƙila akwai, ƙila ban yi nazari ba yadda ya kamata, amma ni dai magana da nake da kai yanzu, in na gaya maka wani abu na maka ƙarya.
To yanzu menene mafita ga wato irin wannan siyasa ta Najeriya da muke ciki, a zaɓi shugaba ya kai shekara 2 amma ba a ga mahimmancin zaɓen ko kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba?
Mahimmanci ka shirya ma mulki yadda kake shirya ma zaɓen. Shirya ma mulki. Shugabanci dole sai an shirya mashi. Ka nemi mutanen da za ka yi aiki da su. Ka hidda addini, ka hidda ƙabilanci, ka kalli cancanta. Kana ji? Ka kalli cancanta, ka ɗauki mutane ka yi aiki da su. Kada ka kalli addinin da suke, kada ka kalli ɓangaren da suka hito, kada ka kalli yaren da suke yi. Za ya iya wannan aikin, ka kira shi ka ba shi ya maka aiki. Amma yanzu mu yi ka gani. Duk Yarabawa ne ko ina aka cika a gwamnatin. In ma kana neman wani abu sai ka sa hular da kantararren hula ta Yarabawa kayan a saurare ka ma. Duk ma'aikatar da ka je yanzu, duk yawancin 'yan arewa in ka gansu ka rasa ma gane waye Bayarabe, waye Bahaushe.
Duk su ma.
Su ma nema suke. Hulan nan dai za a ɗauka a ɗora. Sai dai inda za a samu matsala in aka ce maka wa, sai ka ce na'am, sai a gane Bahaushe ne kai. Amma in dai turancin za a yi aka zuba, to sai a ɗauka kai ma Bayarabe ne, sai a yi maka abin da za a yi maka. Inda muke kenan yau. Lokacin Buhari an ce wai Buhari 'yan arewa ya ta ba mulki, wane ne wane ne. To mun yarda cewa Buhari a matsayin shi na shugaban ƙasa daga sashen arewa ya hito. Amma waɗanda yake ba appointment ɗin nan yana ba 'yan arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa Ta tsakiya.
yamma, ta tsakiya.
Duka appointment ɗin da yake badawa kenan. Duk waɗanda ya ba mukami da sauransu duk nan suka shigo. Amma wannan an ga cewa ka hito daga sashen kudu. Me yasa baka ba kudu maso yamma, kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu? Me yasa? Me yasa baka ba su? In ka kasa mukaman da aka bada ƙasar nan kashi 10, kashi 7 na ƙasar Yaraba.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Kuma wai kai nan shugaba ne na kowa. Kuma kai nan ɗan siyasa ne na ƙwarai. To ta ya su kaɗai za su sa ka ci zaɓe? A zaɓen da aka yi, ƙuri'a nawa suka baka? Inda suka baka ƙuri'un, su kuma suna nan su ma suna ta wahala cewa ka manta da su, ka aje su gefe.
A zamanin gwamnatin ku fa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai da kuka haɗa gwiwa da shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu tukun kuka kai ga tudun mun tsira.
Shi bai haɗa ƙafa, bai haɗa gwiwa da 'yan arewa ba ya ci zaɓen. Gwiwa shi kaɗai ta ci zaɓen. Ai da ya haɗa ta arewa ya ci zaɓe. To wani abu ne wannan? Ana magana haɗa gwiwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun 2003 zuwa 2011 kayan maja. Ƙuri'a nawa yake samu? Ƙuri'a miliyan 10, miliyan 11. Kana ji? Miliyan 12 wannan je kama kada in ƙara in ce miliyan 10 nan dai. Duk zaɓe sai ya kawo ƙuri'a miliyan 10. Kana ji na? Shi ƙuri'a nawa ya ci zaɓe da ita? Ƙuri'ar da take sa Buhari ba zai ci zaɓe ba, shi bai ma same ta ba. Ƙuri'a miliyan 8 da 'yan kai suka sa ya ci zaɓe. Muhammadu Buhari ko sau wurin uku miliyan 10 nan na nan aje. Da miliyan nawa ya ci zaɓe Muhammadu Buhari? Da miliyan 5.
Ka gane? So shi yasa aka ce merger. Ka gane na? Shi yasa aka ce merger.
Wato haɗaka.
Amma in shi to ko shi a lokacin shi a ƙarƙashin jam'iyyar da yake a Lagos, jam'iyyar AC kenan ko AD, ACN also. Ai akwai 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Ƙuri'a nawa suke samu? In an yi zaɓe, ƙuri'a nawa suke samu? Jam'iyyar shi ce wannan. So in kana magana shi kuma Buhari ƙuri'a nawa yake ja? Shi ke zuwa na biyu ai. Shi wancan jam'iyyar nawa suke zuwa? To ai abu ne a bayyane, tarihi na nan, the records are there.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen wato shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Dr. Obinna Simon, wanda aka fi sani da MC Tagwaye, wanda duk wanda ya san zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san waye ne Dr. Obinna. Kuma muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na wannan mako, wato cikar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shekaru 2 a kan karagar mulki. Kuma mun tattauna batutuwa da dama dangane da wannan maudu'i, inda bayan dawowarmu daga rabin hutun rabin lokaci za mu je ga maudu'inmu na gaba, wato ciwo bashin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yake shirin yi na dala biliyan 21 da kuma wasu abubuwa a sama. Dakta, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka dai.
Na'am. To, Dakta, mu kalli buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya tura ta ciwo bashin a fiye da dala biliyan 21, wanda ake ganin cewa lokacin da ya karɓi mulki bashin da ake bin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine dala a wato tiriliyan 59 ake bin a ita a gwamnatin shugaban ƙasa a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa tiriliyan 50. Lokacin da ya hau mulki a cikin shekaru biyun nan, an ga wannan bashi ya koma naira tiriliyan 144. Idan aka amince mai ya ciyo wannan bashi, kuɗin zai iya haura naira tiriliyan 184. Ba ka ganin cewa ana tufka ne tana warwarewa daga baya a daidai wannan lokaci?
A to ai haka ɗin ne. Wannan bashi ka rubuta ka ajiye, an ma ciyo shi an gama. Sai dai in ba wannan majalisar take akan shugabannin majalisa, sai dai in an canza su. Amma in dai su ne a kai, ai wannan bashin an ci shi an gama. Sai dai wani.
Ta yaya?
Ai babu abin da zai tura da ba za su sa hannu ba. Amma magana wannan bashin an ci shi an gama. Suna magana basukan da Buhari, tsohon shugaban ƙasa Buhari ya bari. Su ma mu kalla mu gani nawa za su bari in sun bar mulki. Sai mu ga bashi nawa za su bari in sun bar mulki.
To amma akwai abubuwa da dama da ya bayyana cewa su ne maƙasudin ciwo waɗannan basussuka. Daga ciki ya bayyana cewa wato akwai ayyukan da za a yi wa ƙasa, kama daga lafiya, a tallafawa matasa, a fannin noma, tallafi a fannin noma, da kuma cike giɓin kasafin kuɗi wanda daman hasashe ne ake yi na shekara ta gaba. Ya ce za a cike wannan giɓin da aka samu da kuma waɗannan ayyuka da na lissafa za a yi. Ba ka ganin ciwo bashi idan yana da manufa kuma za a aiwatar da ayyukan da aka lissafa cewa za a yi yana da matuƙar amfani idan ba wani bayan fage za a yi da su ba?
Tambaya ɗaya ita ce. A shekara 2 da suka wuce me aka yi?
Yanzu duk shekara 2n da aka yi ba abin da aka yi, Dakta?
Wa'annan abubuwan da aka yi magana za a yi da wa'annan kuɗin. A shekara 2 da suka wuce me aka yi? Tallafin mai da aka hidda, ina kuɗin suke? Duka ƙare-ƙaren kuɗin lantarki, ƙare-ƙaren kuɗin
sadarwa,
sadarwa da sauransu, duka wa'annan ƙare-ƙaren da ake.
Ina suke? Nawa FIRS ke declaring cewa sun amsa? Duk me ake da kuɗin? Suna ina?
Dan a kwana-kwanan nan ma EFCC ta ce ta ƙwato wasu maɗuɗan kuɗaɗe.
To me ake yi da kuɗin nan? Ko dai kawai maganganu ne kawai? In kana da irin wa'annan kuɗaɗen, me ake da su? In wa'annan kuɗaɗen da aka ta samu ba a san yadda aka yi ba, aka yi wa'annan abubuwan da aka ce su ne dalilin da yasa za a ci wannan bashin. To me amfanin an san bashin? Kawai dai ana wani shiri ne, wani tsari daban wanda a siyasance abu ne wanda mu mun san komi kenan a gwamnatance. In siyasa ya karato haka dama ai ana irin 'yan abubuwan nan saboda a samu yadda za a yi a yi tankaɗe, a rairaye, a san kowa ya san nashi. In an san wannan ba matsala ba ne, amma kamar yadda na gaya maka, wannan bashin an ci shi ma an gama.
Na'am. To bari mu koma ɓangaren ka, dakta. Kai ɗan siyasa ne, kuma duk wanda ya san tsohuwar gwamnati, kamar yadda na faɗa a baya, ya san kai waye ne kai a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kai ɗan APC ne, amma yanzu an ga ka yi tsalle ka bar jam'iyyar APC. Waɗansu suna zargin saboda ba shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake mulki ba ne shi ya sa ka tsallake ka bar ita jam'iyyar APC, ko kuma a'a, mulkin da ake yi ya ci karo da muradan al'ummar Najeriya ne shi ya sa ka tsallake ka bar ita jam'iyyar.
Dalilai na da ya sa na bar jam'iyya, na bayyana su sanda na yi press conference na cewa na bar jam'iyyar APC, na dawo jam'iyyar SDP. Kuma na yanke hukunci ni ban son in ƙara wannan magana. Duk wanda ke son ya ji meye dalilai na, ya je ya karanta shafuka na na yanar gizo-gizo, zai gani. Amma magana in zo kullum ina magana abin da ya sa na bar APC, kullum ina magana abin da ya sa na bar APC. Ni ban ga wani amfanin shi ba. Shi yasa na ce ni ba zan yi magana ta ba. Na batta, na batta, ina inda nake yanzu, ina inda nake.
Na'am. To mu kalle ka yanzu, kana ɗaya daga cikin mutanen da ake cewa za su yi takara a wato Abuja ta tsakiya, wato ƙaramar hukumar AMAC. Shin ka yi bayanai ɗazu cewa kamata ya yi idan za a zaɓi mutum a je a duba nagartarsa da irin ayyukan da ya yi wa mutane kafin ya zo wannan matsayin, da kuma hidima da yake wa al'umma, da ma kamar a wato alaƙa da take tsakaninsa da al'umma, yaya take tukun a zaɓe shi. Kai kana da kyakkyawar alaƙa da mutane kuma ka musu wani abin da ya kamata a ce ka tsaya takara an zaɓe ka?
To, na ɗaya, tun da uwar da ta haife ni ban taɓa aikin gwamnati ba. Tun da nike ba a taɓa bani wani appointment na aiki ba. Kana ji? Amma na koya, ni malamin makaranta ne. A Katsina na koya wurin shekara 7 zuwa 8. A makarantar kuɗi, ba ta gwamnati ba. Sannan ina da gidauniya mai suna Tagwaye Foundation. Ba zan iya gaya maka abubuwan da ita wannan gidauniya ta yi wa mutane ba.
Saboda me?
Saboda kyautatawa. Kuma sanda muke abubuwan nan ban taɓa tunanin zan ma yi takara ba. Ban taɓa tunanin zan takara ba. Ko da tunanin takara ya zo mani, ban taɓa yi na tunanin zan yi na Abuja ba. Ka gane? Gidauniyar nan a Katsina ta yi abubuwa da dama. A nan Abuja ma ta yi abubuwa da dama. Har scholarship mun ba mutane, yara mutane. Mun yi empowering ɗin mata wa'anda mazajensu sun rasu. Mun zo mun kira su, wace sana'a kike so ki yi, gashi gashi gashi, mun ba su. Yana shafukanmu na social media. Ka gane? So wa'annan su ne abubuwan da zan iya ce maka mun yi. Ka gane? So tambaya ɗaya ita ce, har in mutum zai sa kuɗin shi ya yi wa'annan abubuwan ba tare da gwamnati ta ba shi ba, ba tare da ya yi wani aikin gwamnati ba, to ina ma a ce ya samu dama a gwamnati. Abubuwan da zai yi sai Allah.
To, ɗazu ka ce kamata ya yi a ce mutum in zai yi mulki ya shirya wa wannan mulki ƙalubale da kuma nasarorin da zai samu a cikin mulki. Za a iya cewa yanzu kai ka shirya wa mulki?
Kamar bindiga.
Kamar yaya?
Yauwa. Ka san ita bindiga in aka loda ta, aka yi cocking, kawai trigger za ka taɓa sai dai ya tashi. To haka nake yanzu. Wannan kamar yadda bindigar nan take haka nake yanzu.
Duk wani abun da zan yi a AMAC, akwai document a ji. Allah cikin ikon shi da yardar shi, yau aka yi zaɓe, aka ce mun zama mun ci zaɓe, an rantsar da mu, mun shiga gwamnati. Wannan document ɗin kawai za a kawo. Na ɗaya, a diba ina shi wanda ke wurin wanda za mu kora, ina ya tsaya. Sai mu diba mu ga cikin abubuwan da ya yi, wane za mu ci gaba da shi, wane kuma za mu aje. Ballantana na san da wuya in ma akwai abin da ya yi. So kawai dai ina yi ne just in case, amma ba lallai ba ne akwai ma wani abin da ya yi. Saboda mutum ne wanda ya hito a kafafen labaru gaban minista ya ce shi wai bai da capacity ya sai ma 'yan sanda mota. Mota. Ka san nawa AMAC ke karɓa duk wata a nan Abuja? Duk wata ka san nawa suke karɓa? Suna karɓan maƙudan kuɗi da sun yi miliyan 200 zuwa 500. Amma wai ka kasa sai ma police divisions motoci, wai baka da capacity. Yanzu kai yanzu ko kashe ka za a yi, ka san kowa ya AMAC chairman? In ya zo ya wuce nan, ka san shi? To yanda baka san shi ɗin nan ba, akwai mutane da dama da ke zaune a nan AMAC. Allah ya yi yawa da su, ba su san shi ba. Ba su san shi ba, ba su san waye AMAC chairman ba, ba su ma damu ba, saboda AMAC ɗin in dai ba ta zo ta karɓi kuɗin mutane ba, internament rate ya yi, ko kuma ka gansu suna ta gudu, guje-guje suna bin mutane kan hanya ko wani abu, ba za ka tuna akwai wani AMAC ba. Wasu kansu in suka ga AMAC, tunanin da suke wani agency ne na gwamnati, ba su san ƙaramar hukuma ba ce.
To wane irin sauye-sauye za ka kawo idan Allah ya ara ma rana?
Sauye-sauyen da za mu na da yawa. Kaɗan daga ciki shine a gwada ma mutane gwamnatin nan ta ƙaramar hukuma tana nan. A gwada ma mutane ga abubuwan da gwamnatin ƙaramar hukumar nan take yi. A gwada ma mutane gwamnatin tarayya na da aikinta. Ƙaramar hukuma ita ma tana da aikinta. In gwamnatin tarayya na taka rawarta, ita ma ƙaramar hukuma dole ta taka rawarta. Ina gaya maka, minista ba shi ke ba ƙaramar hukuma kuɗi ba, ba ruwan shi. Kuɗinsu na zuwa direct daga gwamnatin tarayya. Allocation ɗin su kenan. Yana zo masu. Ka gane? So a matsayinka na AMAC chairman, wanda kusan duk gidaje, kai gidan shugaban ƙasa na ƙarƙashin AMAC. Kana ji? Yanda shugaban ƙasa shine first citizen of the country. Chairman ɗin AMAC shine first citizen of AMAC. Ka gane na? Minista appointment ne, ba zaɓe ba ne. AMAC chairman zaɓe ne. Ka gane? Me za ka yi? Sai ka je karkara, sai ka rantse da Allah wa'annan wuraren ba ƙarƙashin Abuja suke ba.
To menene matsalar?
Matsalar kawai lalaci. Ba wani abu ba ne.
Amma fa a dakta, kar lokacin ku ya zo, Allah ya ara muku rana ku hau wannan mulki, kuma a samu irin waɗannan matsaloli. Za mu dawo da kai wannan zaure kuma mu tambaye ka yaya aka yi aka samu wancan matsalolin da aka samu.
To, Allah Ubangiji ya nuna mu. Amma ina mai tabbatar maka, yanda nike yanzu, tunanina ba zai zama cewa in na gama AMAC chairman na gama mulkin Najeriya ba, ko kuma na gama neman zaɓe ko wani abun ga. Amma ina mai tabbatar maka ina da ƙananan shekaru. Wannan wuri wuri ne wanda zan yi abin da zan gaya mutane a je a ga me na yi can. In na tashi tahiya wani babban wuri, zan ce a je inda na yi aiki ɗin nan, wurin nan da aka zaɓe ni na yi aiki, a je a diba a ga me na yi. Ka gane? So ba magana wai ka zo ka yi babakere ba ne ko ka yi waye, a'a, magana ce ta building legacy. Ɗin yare ɗin muna da ƙananan shekaru. Kana ji? Muna da ƙananan shekaru. Ina da mutane da dama da suka ce min, dan me za ka fara da chairman? Me zai hana ka ta yi House of Reps ko Senate ko waye ko waye? Na ce a'a. In ka diba AMAC, AMAC yadda ka san jiha haka take. Ka gane? Yadda ka san jiha haka take. Duk inda muke ɗin nan duka cikin AMAC ne. In yau AMAC ta ga dama tana son ta rihe wurin nan, za ta rihe, tana da wannan korafin. Za ta rihe. So abu ne wanda ni ba na fatan a ce na yi abin da za a zo ana da na sani. Na ɗaya, zan kashe ma matasa da za su taho kasuwa.
Ta yaya zan kashe musu kasuwa? Za a ce wannan ma da aka ba shi dama me yayi? Ballantana a zo a ba ku. Ai a nemi wa'annan tsahin wa'anda saura ƙis su gangara a ba su. Ka gane?
Na'am.
To amma in ana magana ta matasa, ya kamata in fidda matasa kunya. Ƙudurina kenan, kuma abin da nake fata kenan.
Na'am. To amma
Kuma addu'a za a ci gaba da yi, kuma ku riƙa yi.
Na'am.
Saboda matsalar shugaba shine wa'anda ke zagaye da shi. Allah ya bani mutanen kirki wa'anda za su gaya man gaskiya, ba su gaya man abin da nake so in ji ba. Kana ji? Saboda in kana shugaba, ka samu kanka cikin mutanen da duk mutanen banza ne, babu wanda ke baka shawarar kirki. Ko da wani abu bai da kyau, za su zo su gaya maka, ai wancan abun yadda ka san zinari haka yake, kuma ba mai kyau ba ne. To wallahi za ka gama mulkin nan sai ka sauka, za ka gane cewa ashe shirme kawai kake tafkawa. Amma shugaba wanda Allah ke dafa mawa shine wanda zai san cewa wannan shawarar banza yake bani, ta bani wuri, baka da amana. Duk wanda ya kama maka ka ci, to ya kamata ya kama maka ka yi nasara wurin mulkinka.
Ƙwarai da gaske. To amma dakta, wannan takara da ka fito, kai ne ka nuna ra'ayin cewa kana son takara ko kuma mutane ne suka ce ka fito takara?
To har ga Allah, ina kan TV ina magana. Kuma wannan, as long as technology is concerned, yana iya shekara 100 bai shahe ba. Ni ba ni na hito na ce ina neman takara ba. An zo an man magana wurin wata da watanni har kusan shekara, na ce ba zan ba. Suka zagaye suka je suka iske wani wanda nake jin kunyar shi, kuma ina ganin girman shi. Suka gaya mashi, suka ce ya kira ni ya gaya mana, sun yi sun yi na ƙi amsa. Ya kira ni ya ce mani wannan abu ba abun gaba ne, bauta al'umma ne. A jaraba. Kana cikin siyasa ka kama mutane da dama suna ci, kai ma ka shigo a yi da kai. Ya ce in je gida in yi nazari. Na je gida na iske matata muka yi magana, na kirawo iyayena muka yi magana, 'yan uwa da sauransu aka magana aka yanke, na ce musu to zan yi.
To yanzu me 'yan AMAC za su tsammata daga gare ka?
Salon mulki wanda na zamani ne. Salon mulkin zamani.
Wato za a dama da kowa da kowa.
Kowa da kowa zai ba da gudunmuwar shi. Ka gane? Duniya za ta san cewa AMAC na da gwamnati. Ba za mu je mu ɓoye ƙarƙashin minista ba. Minista na hanyoyi sai a ɗauka kamar AMAC ke yi ko wane ne, ana ta ƙarya da minista. Ba za mu yi wannan ba. Abin da za mu yi shine kowa zai shaida ana yi. Yanda nike haka, yanda aka sani a ƙasan nan, ya zamanta cewa an zo ba abin da nike yi, ai sai na yi kowa jin jiki. Shi kaga yanzu baka san shi ba, ba ka ma magana shi. Amma yau a ce ni ne AMAC chairman, da wani abu ya faru wanda hurumin AMAC ne, ai ina za ka san waye MC Tagwaye, a wannan shegen ai ya sha kwana. To kaga duk yanda zan yi, duk da dai ɗan adam ba za ka iya daɗa mashi ba, amma za mu kammanta yanda ya kamata. Har wanda shi zai zo ya soke mu ko ya mamu suka ko wani abu makamancin haka, in yayi sai ya yi taka tsantsan. Saboda jama'a za su hito su ce a'a, a yi masu adalci saboda sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ni in na zama AMAC chairman, karkara zan koma, wurin dukkan karkaran nan da ba su da abin ganin zan koma, saboda can talakawa suke. Ka gane? Nan Maitama, Asokoro, Wuse, Guzape mai da sauransu. Duk waɗanda ke nan ba su damu da wani AMAC ba, ina ruwansu da kai? Ba su da ko mi za ka yi musu? Suna da injin gidansu, suna da sola gidansu, hanyoyi minista ya yi, mi za ka yi musu? Ina ruwansu da kai? Amma karkara, wa'anda hanya go-slow ne, babu ruwa, babu wuta, babu makarantunsu, malamai yanzu maganar da nake da kai, malamai watan su 4 suna yajin aiki. Malaman asibiti watan su 4 suna yajin aiki. Kai, ma'aikatan gwamnati ma da ke ƙarƙashin AMAC suna yajin aiki. Wata da watanni. To wannan gwamnati ce? Amma kuma kana da wanda ke shugabancin wannan wuri yana zuwa lungu da saƙo, yana ta rabon kuɗi da a ƙara zaɓar shi. Kana da wanda ke mulkin wannan wuri ya tara mutane a nan Eagle Square cewa zai koma jam'iyyar APC daga PDP. An banka wa mutane kuɗi, sun taru wurin. Duk manya-manyan da ke wurin nan dukkan suka zo wurin nan. Ai ba yanda ba ko giyar wake mutum ke sha, ba wanda zai ce maka wai APC ta hiddo kuɗi ta yi wannan taron. Ta yaya za ta hito ta hiddo kuɗi ta abin ga? Kuma abin kunya a ce shugaban jam'iyyar APC wanda uba ne gare ni, amma na ji kunya ranar. Shi tsohon gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Uba ne gare ni kuma ina ganin girman shi sosai. Amma ranar da aka zo ana national event, national event a Villa na APC summit ne da ake yi. Hadda ciyaman ɗin AMAC da ya canza sheƙa ya komo APC yana cikin achievement ɗin da ya stating a ranar. Ciyaman. Shi ciyaman ɗin nan me yake yi a AMAC? Aiki yake yi, an san shi ne cewa ya yi aiki sosai da sauransu, amma sai da ya ambace shi cikin mutanen da suka dawo jam'iyya. Ciyaman.
Ƙarƙashin jagorancinsa.
Yanzu A Katsina misali a ce an je Ingawa, ciyaman ɗin local government ɗin Ingawa ya koma daga APC ya koma ko PDP, ko misali a ce ɗan PDP ne ya koma APC, sai ka zo na Abuja ka yi. So irin lalacin da muke magana kenan. Ka gane? Irin lalacin da muke magana kenan. In gwamnati ta zamanta cewa ba ta da abin da za ta ba mutane sai propaganda, bai kamata a yarda da ita ba.
To, Dakta, daga ƙarshe da me za ka rufe?
Abin da zan rufe da shi, mutane za a zo a ce a taimaka ƙasa addu'a, ban ƙi ba, amma dole a tashi tsaye. Dole a tashi tsaye. Ina son ƙasar nan ta kai mizanin da duk ɗan siyasar da bai daidai ba, kawai ba wani abun ga a gaya mashi. Ka gane?
Ya je ya zauna.
Ta yanda za a gaya mashi shine in zaɓe ya zagayo a ce mashi ya je ya zauna. Na biyu, INEC. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron amanar da aka baku. Ku ji tsoron haƙƙin mutane da ke kanku. Saboda kaso lokaci da dama su INEC ɗin su ma suna da matsala. Ku ji tsoron Allah, kada ku kalli me za ku samu. Aikin gwamnati kake, ana biyan ka albashi, shine haƙƙinka. Duk wani abun da ka samu bayan wannan ta hanyar almundahana, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kana ji? So INEC ya kamata su tashi tsaye. Duk wanda za a je a haɗa kai da kai a yi wani abun da ba shi ba, kada ka yadda. Amma da yake kwaɗayi na ƙasar nan yanzu ya kai inda ya kai, da mutane ma ba a tunanin al'umma, ba a tunanin adalci, ba a tunanin komai. Kawai dai a yi abin da za a yi a wuce wurin. Ba daidai ba ne. Mulkin nan duk mukamin da kake a kai yanzu, wallahi ba za ka zauna nan ba dindindin. Rana za ta zo ko kana so ko ba ka so, sai ka bar wannan kujerar. Amma abin da kai a wannan kujerai shi zai ta farautar ka haka koma ma Allah. Ni abin da zan ce kawai.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan za mu tsaya a cikin shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi na wannan mako, inda muka tattauna da Dr. Obinna Simon wanda aka fi sani da MC Tagwaye, kuma mun tattauna batutuwa da dama kama daga abubuwan da suka shafe shi da kuma abubuwan da suka shafi ƙasa. A daidai wannan lokaci, a madadin babban bakon namu Dr. Obinna Simon wanda aka fi sani da MC Tagwaye, sai kuma wato a Malam Jamilu Adam wanda shine ya sarrafa na'ura, sai kuma wanda ya tace shirin wato Ibrahim Kutigi, ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.